A karo na biyu kamfanin Orano wanda aka bashi lasisin haƙar ma'adanan ƙasa na ƙasar Nijar, wato dai wanda yake mallakin ƙasar Faransa, ya sake fitowa ya koka a dangane da abin da ya faru. Ƙasar Nijar ta kore shi daga ci gaba da aiki a cikin ƙasar, wanda ya tabbatar da cewa ya yi gagarumar nadama haɗe da cewar ba zai ƙara ba a dangane da kuskuren da ya tafka wa ƙasar Nijar, wanda yana so ta dawo da shi kan aiki bayan waɗansu tarin nadamomi da suka shiga cikin zuciyarsu, wanda suka tabbatar da cewa a yanzu haka sun rasa abubuwa da dama. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne yau da kullum, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakika kamfanin Orano na haƙar ma'adanan ƙasa ya riga ya yi mubaya'a, sannan kuma ya tabbatar da cewa ya yi nadama akan al'amuran da suka gabata na gogayya da ya yi da ƙasar Nijar, tare da kuma jawo ƙasar Nijar ɗin da ya yi, wanda suka tabbatar da cewa wannan lokaci ne ya yi wanda za su tuba su kuma koma ga shi kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato da ya Janaral Abdulrahman Tchiani, kan su nuna suna da buƙatar cewa a yafe masu a dangane da haƙar da suke yi na albarkatun ƙasa, wanda suka tabbatar da cewa a wannan lokaci lokaci ne irin wanda ya kamata a ce Janaral Tchiani ya duba su, wanda su tabbatar da cewa sun yi nadama akan al'amarin da suka faru wajen ganin cewa suna yin haƙar a cikin ƙasar ta Nijar, sannan kuma an ba su wani umarni a cikin ƙasar ta Nijar sun nuna ba za su bi umarnin ba. Wannan shine dalili kuma makasudin abin da ya sa ita kanta gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta ga ya kamata a ce ta ɗau mataki na musamman wajen dakatar da kamfanin daga aiki a cikin ƙasar ta Nijar. Sai dai fa daga wannan lokaci zuwa yanzu ya irga asarar da ya yi ba za ta iya lissafuwa ba, wanda ya tabbatar da cewa domin ya rabu da gwamnatin ƙasar Nijar ne ta Abdulrahman Tchiani a dangane da irin umarnin da suka bashi ya ƙi ji na cewar ya zo ya ci gaba da aiki na tsawon wani wa'adi. A lokacin ya ƙi ji, ya biriz ya kunnen uwar shegu, da kuma a wannan lokaci yake nuna nadamarsa da duk irin abubuwan da suka faru. Lalle babu shakka a yanzu dai babu mai duba shi akan wannan matsala tashi, ba da cewar ya kamata a ce a wannan lokaci da aka masa magana ya ji, sannan kuma sun ɗauki mataki irin wanda ya dace wajen ganin cewa sun zo sun ci gaba da yi wa ƙasar Nijar ɗin aiki kamar yadda ta buƙata, amma sai dai sun ƙi kasancewar suna gaba a lokacin da ƙasar ta Faransa. To yanzu dai sun gane kuskuren su a dangane da wannan lamari. To masu mu na yau da kullum, da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyo mu da subscribers, sannan ku ci gaba da biyo mu da comment da liking a jakadiyar AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.